Mutane sai abin da suka yi da shi. Saboda haka jajircewar mu ne da ƙoƙarin mu ne da dakiyar mu ne da fafatawar mu ne shine kawai zai hana waɗannan mutane cimma muradi. Amma in dai muka shiru, to abin da zai tabbata kenan. Wannan kuma la mahalata, sun riga sun tsara. Saboda haka duk wannan kashe-kashen da suke yi, da duk wannan zubar da jini da suke, da duk wannan ɓannan da suke yi, hankoran su kenan, manufar su kenan. Suna so sai sun mamaye har zuwa wannan mahalli. Kuma aka yi rashin sa aka samu wawayen shugabannin Larabawa waɗanda dama ba addinin ne ya dame su, kawai sharholiyar duniyar su ne da gadon su da mulkin su shine kawai abin da ya dame su. Saboda haka babu ruwansu, har ma suna haɗa baki da waɗannan Yahudawan domin a cutar da 'yan uwansu musulmi. Saboda su yanzu abin da suke suna kallon abin ta angle ne na aƙida, ta angle na aƙida. Kuma za mu iya cewa haka, amma muka ce haka ma ba ma daidai ba ne, saboda Falastinawa majority ɗinsu ahli sunna ne. Falastin kusan 100% ɗinsu ɗan ahli sunna ne. To don me yasa waɗannan mutane suka sallama su, suka ƙyale su? Me yasa ba su taimaka musu ba? Ko kuma suna jin haushin cewa yanzu ga wata jamhuriya ta musulunci wanda ita kuma wannan jamhuriya ɗin gwamnatinta ko kuma majority mutanen ƙasar 'yan Shi'a ne. Yanzu sun zo su da suke tallafa wa Falastin, su kuma suna jin ƙyaman, suna jin haushin wannan. So da haka maimakon su zo su ce, "A ku 'yan Shi'a ne, ku koma gefe, mu ne ahli sunna 'yan uwansu, mu za mu taimaka musu, ku kusa mana ido." A yanzu duk sai suka ce, a yanzu da Falastin ɗin da 'yan Shi'an da kowa da kowa kawai gaba ɗaya a haɗa su a burkushe su. Wannan wani irin wauta ne, wani irin tunani ne? Saboda haka matsala ta Falastin matsala ce mai girman gaske wanda bai kamata musulmi su rinka bacci a kanta ba. Domin shi musulunci ɗin nan, kada fa mutum ya ɗauka cewa shi zai tsare musulunci iya shi kaɗai ya tsira gobe kiyama. Gobe kiyama za a yi tambaya kala kala. Akwai tambaya ta majmu'a, wa yawma nad'u kullu unasin bi imami. Ko waɗanne mutane za a kira su ƙarƙashin jagorancin limamin da suka rayu a lokacinsa, kuma za a tambayi mutane gungu gungu, al'umma al'umma. Saboda haka ko da kai waliyin Allah ne, ka cinye jarabawanka personally, kai kaɗai yadda ka rayu ka cinye jarabawanka, to a al'ummance za ka iya faɗi jarabawa. A rayuwar da kai a cikin al'umma za ka iya zama ka faɗi jarabawa, sai zama waccan ɗin bata amfanar da kai ba. Kamar yadda kuma za ka iya cinye jarabawan ta al'umma ɗin, amma kuma yadda ka rayu personally ya zama kai kuma ka faɗi. Saboda haka duk waɗannan tambayoyin guda biyu ake buƙatar mutum ya shirya musu. Saboda haka me muka shirya? Wani irin tanadi muka yi? Bayan kafa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Imam Khomeini Kuddisa Sirruhu, wanda dama ya hango wannan ainihin al'amari ɗin, wanda za mu iya cewa Iraniyawa su sun fita daban da sauran al'ummar musulmi. Wannan wata hakika ce wanda ya san siyasarsu haka suke, domin su ma suna da tsohon tarihi, suna da tarihi na mulkin duniya. Saboda haka suna da tajriba, suna da experience, suna da tunani. To su ma ba zaune suke kara zuba ba, su ma suna planning. Kamar yadda na ce, al'ummar musulmi ba su da planning na duniya. To amma yanzu ka ɗauki Jamhuriyar Musulunci ta Iran, abin da suke son su cimma nan da shekara 100 suna nan da shi a tsare a takarda, suna da shi a rubuce. Yanzu da za ka je misali ka tambayi al'ummar jagororin Iran, nan da shekara 50 me kuke so ku cimma? In dai ba saboda yanayi na security, na tsaro ba, za su iya ce maka ga plan ɗinmu, abin da muke so mu cimma nan da shekara 5 za mu kai kaza, nan da shekara 10 kaza, nan da shekara 20, 30, 40, 50 ga abin da muke so mu cimma. Kuma ana yin aiki tukuru domin cimma wannan aiki. Wannan shi ne dalilin da yasa yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran take neman ta shallake duniya ma gabaki ɗaya, saboda kullum cikin aiki suke. Ba kawai sun yi a takama da cewa su musulmai ne, muminai ne ba, sun yi imani da Allah wakafa. Ba haka ba ne ba. Ba kawai mutum zai ce ya imani da Allah shikenan ya kwanta ba, ba haka ake yi ba. Shi addini aiki ne tukuru. Saboda haka sun yi imani da Allah subhanahu wataala, kuma sun yi imani Allah zai taimake su, kuma suna yin aiki iya iyawansu. Sun tsara abubuwa, suna tsara abubuwansu, kuma suna yin aiki domin cimma wannan muradi. Suna hawa mataki mataki. Domin banda albarkacin wannan, bayan da aka yi juyin musulunci na Iran Imam Khomeini ya tsara cewa lalle al'ummar Falastin bai kamata mu ƙyale su haka nan ba. Saboda haka matakin farko shine yadda aka kafa Isra'ila a tsakiyar Falastin, to mu ma bari mu kafa ƙungiyar Hezbollah a kusa da Isra'ila. Saboda haka aka je aka kafa wannan ƙungiyar ta Hezbollah, wanda aka bata duk abin da take buƙata na makamai da kayan aiki da kuɗi da komai aka bata. Yanzu an waye gari ita ce babban barazana ainihin ta Isra'ila. Inda ba domin Hezbollah ba, da tintin an gama da wannan yanki. Amma Hezbollah su ne suka tsaya suka jajirce suna faɗa da ainihin Isra'ila da kuma mamayarsu. Sannan baya ga wannan kuma, daga cikin abubuwan da Imam Khomeini ya yi shine ya sanya cewa duniya ya kamata ta san halin da Falastinawa suke ciki. Don haka ya asasa cewa juma'an ƙarshe na kowane watan Ramadan, al'ummar musulmi a faɗin duniya ga baki ɗaya su rinka fitowa suna yin tofin Allah ya tsine da kuma Allah wadare da Yahudawa 'yan mamaya. Wanda kuma abin da aka rinka yi kenan duk shekara watan Ramadan, ainihin juma'an ƙarshe na watan Ramadan, al'ummar musulmi suna fitowa suna nuna ainihin la'antarsu da tsininsu zuwa ga waɗannan Yahudawa 'yan mamaya. Wanda a kowace nahiya, a kowane ɓangare na duniya, a ainihin hatta ma a cikin waɗannan ƙasashen da ba musulmi ba ana yin wannan. Kuma mu ba a nan Najeriya ana yin irin wannan. Kuma a bana ma an yi irin wannan tarurruka ɗin, an yi irin waɗannan zanga-zangogi ɗin. Amma abin takaici da abin alheri da abin kaico, aka sami ƙarƙashin shugaban ƙasa musulmi da manya-manyan jami'an tsaro musulmi suka rasa abin da za a da mai ba wa shugaban ƙasa shawara a matsayinsa na musulmi, suka ga cewa ya dace a kashe waɗanda suka fito domin nuna alhininsu dangane da halin da Falistina suke ciki. Don Allah, wannan wani irin musulunci? Wani irin musulunci ne wannan? Can ana kashe su, wasu sun fito suna taya su kuka, kuma kun zo kun kashe waɗanda suke taya su kuka. Wanda sun yi daidai da irin ainihin jagororin Larabawa waɗanda su ba abin da ya dame su face mulkinsu da duniyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, abin da muka ɗauka na darasi a cikin wannan wata na Ramadan da ya gabata, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu kyakkyawan amfani da shi, ya tsare mana imaninmu, ya tabbatar mana da imaninmu, ya maimaita mana wasu shekarun baɗin baɗaɗa lafiya cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.